Turan Gini, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Bugu ɗaya Amma ta ɗauka tana murmushi daga cikin wayar ta ce, "Ɗiyata, yanzu nake so na kira ki in ji ya kika samu Ammu. Na san dai Dada bai dawo ba." Batul ta ce, "Lafiya lau Ammu." "To madalla. Dawo wurin ki ƙwarai." Batul ta ce, "To." Ta juya ta Jarut. Tana so ta faɗi abin da Jarut ya sa ta kuma tana tsoro. "Yaya Batul, ko akwai wata matsala ne na ji kin yi shiru?" Amma ta faɗi daga cikin wayar. Saboda jin da ta yi ta yi shiru tana ta magana. Daurewa Batul ta yi ta ce, "Daman na ce don Allah Ammu, kin yarda in yi kwana 2 a gidan Ammu?" Ammu ta yi mamakin abin da Batul ta ce, saboda bata gaya mata za ta yi kwana 2n ba kafin su tafi. Sai Ammu ta sha ko mahaifiyarta ce ta sa ta ta kira ta ta tambaye ta. Don haka ta ce, "To ba komai Batul, amma zan yi kewarki." Batul ta ce, "Ni ma haka Ammu. Haɗa ni da Amma mu gaisa." Batul ta shiga zare ido, sai kawai dabara ta faɗo mata. Ta ce, "Ba ta kusa yanzu." "To shi kenan, in ta dawo kusa, ki kira ni." Batul ta ce, "To." Suka yi sallama ta ijiye wayar haɗi da ajiyar zuciya. Jarut da ke kallonta, farin ciki ya lulluɓe sa, saboda yana jin su sama-sama. "Ta yadda ko?" Batul ta ɗaga masa kai alamar eh. Ya yi murmushi ya ce, "Yauwa, na gode. Allah ya miki albarka. Yanzu bari mu shiga mall ɗin nan mu yi siyayyar tsarabar da za ki kai ma Ammu." Batul ta ce, "To, amma Ammu ma ta ba da kuɗi da yawa ta ce a ba na Ammu daban," cewar Jarut. Suka shiga mall suka yi siyayya sosai. Suka nufi gidan Ammu. Tare suka shiga da Jarut falonta. Suka same ta a zaune a falo. Jarut har ƙasa ya tsugunna ya gaida Ammu, ta amsa fuska sake. Cikin jin daɗin ganinsu. Haka kawai ta ji a ranta ta ji daɗin ganinsu a tare. Ammu ta kawo masu ruwa da kayan motsa baki. Batul ta haɗa Ammu da Ammu a waya suka gaisa. Ammu sai godiya take mata saboda kuɗin da ta ba da a kawo mata masu yawa ne sosai. Sai da aka yi isha, kanin Jarut da Batul suka bar gidan Ammu. Sai sa musu albarka take yi, tana ma Jarut godiya saboda ya mata alkhairi sosai. Sai yanzu take ƙara yabawa da hankalinsa. A ƙasan zuciyarta tana yaba tarbiyyarsa. Ganin yadda yake tsugunnawa har ƙasa yana gaida ta, duk da ya girme mata. Bata yi mamakin hakan ba, duba da girman gidan tarbiyyar da ya fito da kuma shekarunsa. Shi ɗin ba yau ba irin yaran 'yan shekara 25 zuwa 30 ba ne ba, salo suna daidai da kowa. Allah mun gode maka da samun kyakkyawan tushe. Direct hotel Jarut ya nufa da Batul. Bayan sun tsaya a hanya ya mata siye-siye da yawa. Don sai da seat ɗin baya ya cika da manyan ledoji. Ba abin da bai siya ba, sai murna Jarut ke yi. Batul bata san hotel suka je ba, saboda bata taɓa zuwa ba. Yana yin fakin ya fita ya ce mata yana zuwa. Ya nufi cikin babban hotel ɗin. Duk wanda ka gani a hotel ɗin, to tabbas ba ƙaramin mutum ba ne. Ɗakin sati ɗaya Jarut ya kama ya biya kuɗin nan take. Aka ba shi mukulli. Kanin ya dawo motar ya buɗe mata ya ce ta fito. Ba musu ta fito sai kalle-kallen gurare take yi. Ya buɗe bayan motar ya kwaso ledojin. Za ta taya sa ya ce, "A'a bana so. Ki wahala, ke amarya ce yau. Ba za ki wahala a nan ba." Batul ta kalle shi kawai, ita bata gane maganganunsa ba. Ya riƙe mata hannu cikin nasa ta ƙwace, saboda akwai mutane suna ta shige da fice a hotel ɗin. Ga motoci da yawa a parking space. "Nan gidan su waye?" Batul ta tambaye sa daidai suka shigo reception ɗin hotel ɗin. Ta ga maza guda biyu da wasu mata masu matsatstsun kaya irin na 'yan iska. Ga uban gashi har gadon baya. Suna ƙoƙarin kama ɗaki. "Gidana ne," Jarut ya bata amsa yana riƙo hannunta. Suna ƙoƙarin hayewa sama ta kalle shi ta ce, "Kai, a'a gaskiya. Nan gidan 'yan iska ne." Sai da Jarut ya yi dariya da ta ce haka. Ya san ta faɗi hakan ne saboda ta ga mata tsirara. Suka isa ƙofar ɗakin da ya kama, ta ɗaga kai ta ga an sa namba 104. Sannan ga ɗakuna sun fi 20 a jere.
Kuma duka akwai namba a jiki. Ta kalle shi ta ce, "Wannan duk ɗakin mutane ne?" Kafin Jarut ya bata amsa, wani rindimemen mutum ya fito daga wani ɗaki na kusa da ɗakinsu. Ta hannun daman ɗakinsu, a tsakiya yake. Yana fitowa wasu mata guda biyu duk da gajeren wanduna suka biyo shi a baya. Garjejen mutumin sai kallon Batul yake yi. Ita ma tana kallonsa tana mamakin girman cikinsa. Ganin hakan ya sa Jarut ya haɗa rai ya buɗe ɗakin da hanzari ya jawo ta da ƙarfi cikin ɗakin. Ta ji zafin yadda ya jawo ta. Ta kalle shi ta ga ran nan nasa a haɗe. Ya fara magana cikin kishi. "Lafiya kike ta kallon mutumin can? Ko kin san shi ne?" Batul ta ce, "A'a. Don Allah ka yi haƙuri, ban kalle shi ba. Kai ma kana min faɗa irin na Dada." Ta ƙarashe maganar jikinta har rawa yake yi. Kwata-kwata ba ta son faɗa. Yadda ta ba shi haƙuri ya sa zuciyarsa yin sanyi daga mugun kishin da ya taso masa. Suka ƙarasa cikin falon, saboda babban ɗaki ya kama mai falo a ciki. Kai ka ce a gida kake. Bai taɓa zuwa hotel ɗin ba sai yau. A Kaduna kwata-kwata ma bai taɓa zuwa hotel ba, saboda ba abin da zai yi a hotel. Amma in yayi tafiya wasu garuruwan, sometimes yana sauka a hotel. Yana jin daɗin zaman hotel, shi ya sa ma ya zo yanzu. Saboda so yake yi ya more duk gidajensa akwai masu gadi, ko su za su sa masa ido. Shi kuma har ga Allah hutun yake buƙata sosai. Bai son abin da zai kawo masa akasi a wannan lamarin har ga Allah. Sai kallon falon Batul ke yi. Babban falo ne wanda ya ƙawatu sosai ya ji kayan kuɗi. Direct suka nufi bedroom. Yana gaba tana bin sa a baya. Sai da Batul ta ce "Wow" a zuciya, saboda shi ma ya yi kyau sosai. Komi a bedroom ɗin white ne, gashi tsaf-tsaf, sai ƙamshi yake yi. Jarut ya ijiye ledojin hannunsa a kan tebul ɗin da ke ɗakin. Batul ta ƙarasa gefen gado ta zauna duk a tsorace take. Sai yanzu take nadamar biyo sa ma da ta yi. Ɗazu ji ta yi kamar ya mata asiri ta kasa yi masa musu. Jarut ya kunna esin ɗakin. Kanan ya ƙaraso ya zauna kusa da ita jiki sai rawa yake yi kamar kura ta ga sabon nama. Ya ga sai ɗari-ɗari take yi ya ce, "Ko esin yana damun ki ne a kashe?" Ganin yadda take ta rufe mayafinta ya sa ya ce haka. "A'a, amma," sai kuma ta kasa ƙarasawa ta yi shiru. "Amma me? Ko kina jin yunwa ne?" Batul ta girgiza masa kai alamar a'a, saboda sun ci abinci ita da shi a gidan Ammu. "To meye?" Jarut ya tambaye ta yana ƙoƙarin kai hannu saitin ƙirjinta. Ta matsa ta ce, "Ni dai ka maida ni gidan Ammu, ba na son nan gidan." Tun shigowar su Jarut ya kula gurin bai kwanta mata a rai ba. "To shi kenan, gobe sai mu koma gidana, ya yi miki?" Ta yi shiru kawai, amma gidan Ammu ma kawai take so ta koma. Sai yanzu take ganin kuskurenta na biyo sa da ta yi. Jarut ya miƙe ya nufi durowa, akwai sabbin rigunan mata da maza na bacci. Ya ɗauko wata maroon riga ta bacci a ledarta. Ya cire a ledar kanan ya miƙa mata. "Ga rigar bacci ki saka." Batul ta ƙi amsa haɗi da cewa, "A'a, ni da kayana zan kwana." Jarut ya yi murmushi ya ce, "Malama ki saki jikinki, ki saka riga. Ko da kayan ƙarafuna za ki kwana." Wallahi yau sai na yi abin da na ga dama, sai dai ki yi haƙuri. A hakan har suka yi kwana 3. A na huɗun da za su yi, ba ta bari sun ƙarasa ba ta sanya mishi ihu da tayar da hankali akan sai sun dawo gidan Ammu, ita ta gaji. Bayan sun gama shiryawa suka dawo gidan Ammu. Ya ce, "Mu shiga tare cikin gidan." Batul ta girgiza masa kai da sauri ta ce, "A'a, kar Ammu ta sha tare muke." Jarut ya ce, "To anjima zan zo. Na gode, kuma ina son ki. Me za ki bani anjiman in na zo?" Batul ta kalle shi ta ce, "Abinci kake so?" Jarut ya yi murmushi ya ce, "Ai ke ce abincina. Kin fi min abinci daɗi. Ni ke nake so."
Batul ta yi shiru bata ce komai ba, kawai dai tana ta kallon shi, sai murmushi yake yi. Tunda ya samu natsuwa shi kenan hankalinsa ya kwanta. Amma sam baya son ya rabu da ita. Ji yake yi kamar su dawwama tare. Ƙoƙarin buɗe motar take yi ya sake riƙo mata hannu a karo na biyu ya ce, "Ga kayayyakinki kin manta da su da magungunanki. Ki shafa in kin ci abinci, wanda na karɓo miki na zugin da kike ji. Anjima in na zo zan ga ko kin sha. Kin san so nake yi ki warke da wuri." Ya haɗa ledojin duka ya miƙa mata ta amsa tana faɗin, "In Ammu ta ganni da ledoji me zan ce mata?" "Ki ce mata ni na siya miki." Batul tana so ta yi magana kuma sai ta yi shiru kawai. Ta buɗe motar ta fita da ledojin a hannu, a zuciyarta tana tunanin abin da za ta gaya ma Ammu in ta ganta da ledojin. Tana jiyo muryarsa yana cewa, "Ina son ki wallahi." Har sai da ta shiga falon duk yana tsaye. Kanan ya juya kan ƙofar ya fice a gidan direct gidansa ya nufa. Gabanta na faɗuwa ta sako kai cikin falo. Amma na zaune a falon tsaf ta ga shigowar motar Jarut a kan idonta. Har aka kwashe minti 30 da yin fakin ɗin motar. Kanan Batul ta fito daga motar. Sam Amma bata yi tsammanin akwai Batul a motar ba, saboda ta tabbatar motar Jarut ce. Tunani ta shiga yi, ya aka yi suka haɗu da Jarut? Ko gidansu ya je ya ganta? Shi ne ya dawo da ita? Amma ta tambayi kanta da kanta. Ta rasa ma wani tunani za ta yi. Da suka jima da fakin motar, me suka yi? Nan ma ba ta da amsa. Ganin Batul na tunkaro falon ya sa ta zauna. Har ta shigo ta same ta tunani take yi. Kallo ɗaya Amma ta yi ma face ɗin Batul, ta ga ta ɗan rame. Batul ta ƙi yadda su haɗa ido da Amma ɗin. Ita kuma sai binta take yi da ido. Ta fita da gyale, ta dawo da hijabi? Sai ta yi zaton ko hijabin mamanta ta sako. "Lale maraba, yau ga yarinyata ta dawo." Amma ta faɗi cikin murnar dawowarta. Kan Batul na ƙasa, ta ijiye ledojin hannunta a ƙasan kafet. Kanan ta tsugunna ta gaida Ammu. Ta amsa fuska sake, sai ƙure ta da ido take yi. Tana so ta karanci wani abu a tattare da ita. Amma Batul ta ƙi yadda su haɗa ido. "Ya kika bar Ammu?" Batul ta ce, "Lafiya lau." "Wa ya dawo da ke?" Ammu ta jefo mata tambaya. Sai da hantar cikinta ta kaɗa, ta rasa ma ya za ta ce. Sai kawai ta ce, "Shi ne ya dawo da ni. Ya haɗu da ni a hanya, zan taho a abin hawa." Ammu ta fahimci Jarut take nufi. Da jin yadda ta yi maganar, Ammu ta san kamar ba gaskiya ta faɗa mata ba. Amma bata ce komai ba. Jin bata ce komai ba ya sa Batul miƙewa cikin hanzari ta ɗauki ledar magani a cikin ledojin da ta shigo da su. Ta nufi bedroom ɗinta. Ammu ta bi ledar da bayanta da kallo. A zuciyarta dai, ta san akwai abin da ake ɓoye mata. Ta kula da ledar da Batul ta ɗauka saboda an rubuta hospital a jiki. Batul na shiga ɗakinta ta cire hijabin jikinta, ta cire rigar jikinta. Ta kunna AC. Kanan ta kwanta a kan gado tsirara. Sam ta mance bata rufe ƙofar ɗakinta ba. Ita kaɗai ta san zugin da ƙirjinta ke mata. Ai ta murzu iya murzuwa. Ta buɗe magungunanta ta barbaje su a kan gado. Za ta sha, sai kuma ta tuna bata sa komai a cikinta ba. Ta kulle idanuwanta, ita kaɗai ta san me take ji a jikinta a kwana ukun da suka yi da ita. In har ta huta to time ɗin sallah ne. Kan ka ce kwabo, bacci ya yi awon gaba da ita. Ammu ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Direct idanuwanta suka dira a kan ƙirjin Batul. A kallo ɗaya ta san ba lafiya ba. Duk sun tasa. Ga shi sun yi wani red sosai. Ga magunguna barbaje a kan gado. "Subhanallahi," Ammu ta faɗi cikin tsoro, tana ƙara tsira ƙirjinta da idanuwa. So take yi ta fahimci wani abu. Tunda Batul ta shiga ɗakin ta ji hankalinta bai kwanta ba a yadda ta ganta. Shi ya sa ta biyo ta ɗakin. Subhanallahin da Amma ta ce ya sa Batul farkawa.
Ta ga Ammu tsaye, tana ta ƙare ma jikinta kallo. A razane ta jawo bargo ta lulluɓe jikinta. Jiki na rawa. Zuciyarta sai mugun harbi take yi. "Na shiga uku," ta faɗi a tsorace. Sai ƙara ƙudundunewa take cikin bargo. Kanta ne kawai a waje. Yadda ta firgita da ganinta ya tabbatar ma Ammu tabbas yarinyar na ɓoye mata wani abu. Bata san me yasa ma da ta shigo ta kalle ta ba. Kawai hankalin Ammu bai kwanta ba ne. Cikin takunta kamar mai sanda ta ƙarasa kan Batul ɗin. Ta tsaya daidai saitin kanta, ta sauke ajiyar zuciya. Sai saƙe-saƙe take yi a ƙasan zuciyarta. "Batul, kina ɓoye min wani abu ko?" Cewar Ammu, da ta ƙarashe maganar tana ƙure face ɗinta da ido. Ta ɗan faɗa ta cikin ƙwayoyin idanuwanta. Batul ta yi ƙasa da kanta, ta kasa ɗago idanuwanta ko da wasa, saboda kar su haɗa ido da Ammu. Cikin hanzari Batul ta girgiza mata kai alamar a'a. Ammu ta ce, "Buɗe min jikinki in gani. Me ya same ki kike ɓoye min? Already ma na riga na ga abin da kike ɓoyewa. Ni uwa ce a gare ki, ko baki ɗauke ni uwa ba ne?" Batul ta sake girgiza kai kamar ƙadangaruwa. Duk ta tsorata. Ta sa a ranta yau kam asirinta ya tonu. Bata san me za ta ce ma Ammu ba. "In dai kin ɗauke ni uwa, ki buɗe min jikinki in gani me ke faruwa." Ammu ta ƙarashe maganar ta haɗi da kai hannu tana ƙoƙarin cire bargon da ta lulluɓe da shi. Ta riƙe bargon sosai. Ammu ta ƙara ƙure ta da idanuwa, hannunta na kan bargon ta ce, "Ki saki bargon mana." Batul ta marairaice idanuwa kamar za ta saka kuka ta ce, "Ammu, ni ban ce na yadda ba. Shi ne ya ce in yi dole." Sam Batul bata san ma ta faɗi ba. "Shi wa?" Ammu ta tambaye ta cikin mamaki haɗi da rashin fahimtar inda kan zancenta ya nufa. Sai maimaita maganar Batul take yi a cikin ranta. Tana so ta gane wani abu amma ta kasa. Duk inda tunaninta ya kai sai ta kawar. "Shi ɗin," cewar Batul da ke ta ƙara riƙe bargon gam a tsorace. Ammu ta yi shiru a wannan karon. Ta fahimci in ta bi a hankali yarinyar za ta gaya mata komi. Ga shi ita kuma ta ƙagu ta ji me ke faruwa. "Me ya same ki a ƙirjinki? Waye shi ɗin da kike magana? Jarut ne?" Ammu ta tambaye ta cikin sanyin voice. Sai Batul ta fara hawaye ba tare da ta ce komi ba. Ganin hakan ya sa Ammu ta shiga lallashinta ta samu ta yi shiru da ƙyar. Ta fice a ɗakin. Direct ta nufi kicin domin ta haɗa mata abin da za ta ci. Saboda ta fahimci akwai yunwa a tattare da yarinyar. Sannan ta ga ko ɗaya bata sha maganin da ta gani a barbaje a kan gadon ba. Taliya take ƙoƙarin dafa mata. Tana dahuwar tana tunanin dalilin rashin shigowar Jarut cikin gidan. Da tunanin kalaman Batul. Wani tunani ke so ya zo ranta, amma ta ƙi ba shi gurbi. La'akari da ta yi da shekarun da Jarut ya ɗauka ba lafiya. Da a ce shi ɗin lafiyayye ne, da ta yi zargin wasu abubuwan da dama. Bayan ta gama haɗa mata supageti wadda ta ji kayan gina jiki, ta juye a kula, ta dawo falon ta duba ledojin da ta shigo da shi, har da gasassun kifi da kaji. Ta duba ta ga abubuwa ne da yawa a cikin ledojin. Ko ba a gaya mata ba, ta san Jarut ne ya yi ma Batul shopping ɗin na fitar hankali. Ammu ta tsaya ta yi shiru for some minutes. Kanan ta ɗauki ledar kaza ɗaya ta nufi kicin da kanta. Ta sake gasa kazar sosai. Ta ƙi bari kowa ya taya ta. Ba ɓata lokaci ta gama haɗo mata komi a kan tire ta nufo ɗakin Batul. Kwance ta same ta ta saka rigar zaman gida marar nauyi purple. Ammu na fita a ɗakin ta tashi ta ɗauko rigar ta saka. "Ni fa ba yarinya ba ce," Ammu ta faɗi a zuciyarta. Haɗi da ƙarasowa ta ijiye tire ɗin a gefen gado. "Tashi ki ci abinci," Ammu ta umarce ta. Batul da ke ta buƙatar ta ci abincin ta tashi ba tare da musu ba, ta nufi toilet ta yi brush ta fito. A hankali take tafiya saboda ba ta so Ta girgiza ƙirjinta saboda zafin da suke mata. Ta dawo ta zauna gefen gado ɗin, kanta na ƙasa. Tunda ta tashi Amma ke kallonta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.